A cikin ranka.
Idan na fahimce ka, ɗarsuwa yana nufin tasiri, wato abin da zaka dinga jin motsin sa kowane lokaci a cikin zuciyarka. In haka ne, bai wuce wani baiti da nake cewa na so a ce akwai wata ƙofa mai saduwa ta 'yanta ni, in je gurin ma'aikin Allah, girman sa ya katange ni, sai dai zubar hawaye kullum, ga babu mai kusanta ni, kowa ta kansa zai yi rijale sun lullube ma'aikina. Wanda ya biyo asali ne ya duba yawan mutanen da kowa burinsa manzan Allah ya masa, burinsa annabi ya bashi, burinsa annabi ya amince masa, burinsa annabi ya da shi, burinsa annabi ya gan shi, burinsa annabi ya kula shi. Saboda ba ruwan Allah da kowa fa, alaƙar kowane bawa mai girma da Allah shine sayyidina Rasulullah. Dan shi kaɗai ne ya san da akwai Allah ya gaya wa halitta, shi kaɗai sanya Allah yake ya gaya halitta, ya gaya maka abin bauta ne, ya gaya maka mahalicci ne, ya gaya maka abin nufin da buƙata ne, ya gaya ma shi ke da ikon biyan buƙata, ya gaya ma Allah ke rayawa ko ya kashe, ya gaya maka Allah ke ɗagawa ko ya sauke, ya gaya maka Allah ke ɗorawa ya girmama kenan ko ya wulaƙanta. Manzo Allah ya gaya maka Qur'ani da can Allah ne, ya gaya ma sallah, azumi, zakka, duk hanyar da zaka baka sadu da Allah lafiya baka ji gun kowa ba sai sayyidina Rasulullah. Da haka shi Allah alaƙarsa da kowa manzon Allah. Sa kowane abin halitta zaga abun annabi yake koya, abun annabi yake gani, abun annabi yake buƙatar ya samu shiga. Sai na duba na ga nan ga annabawa 124,000, dukansu harin su manzan Allah, tunda shi aka riƙe alƙawarin su. Ga manzanni 313, ka to sahabbai kusan 240,000, ka to kan tabi'ai wanda har a yanzu ba a san lissafin alƙalaman yawansu ba, ga tuwo waliyan Allah tun daga wannan lokacin zuwa yanzu mutum biliyan nawa suke rayuwa. Ga malamai, ga askiya, nan gefe ga tuntunin da mala'iku, dukkan su harin su manzan Allah. Ga aljinu, na an baku da ɗaya ba sai ga gallabe ku, amma kuma musulmi su gaba ɗaya harin su sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga to ina za ka samu ƙofar shiga? Wannan abu ke taya min da hankali. Da dinga wai ta ina zan shiga annabi kula, ta ina zan shiga, duk da shi ba halitta ba ne irin mu, amma yaya zan yi annabi ya san abin da nake har ya karɓa, ya zan hayya kula, ya zan hayya yawa. Wannan shine kula fice na. To sai ne wannan baitin kenan.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka ji Malam Muhammad Hafiz Abdallah ya yi bayanin waƙar da ta fara sa yi shu'ura, waƙar Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba. Kafin shirin mu ta
Na gujewa baccina, idan na tsaya cikin raina, idan na ƙi cin abincina, idan na tsawaita kukana, idan na wadata ƙuncina, idan na tsananta begena, idan na yi shiru da bakina, idan na rufe idanuna, tunani nake cikin raina na ranar gamo da manzona. Yaya ba zan yi kuka ba, in fita hayyacina ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Allah Zamo kai ba. In zuciya tana tasiri, ni mai yasa ba ta yi mun ba. Duk cikin da ba zai kai ni ga kai ba, ba zai yi rana ba. Babu inda kai tafi mun shi, haka ne ma'aikina. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Kai kai kaɗai nake wa hawaye, in ka kula ni na tsira. Ambato da san ka na saba, begen ka ne abin hira. Kai ne farin ciki na har daɗi mai nisa'i mai shura. Na so ka ban kusanci annabu, kullum da kai nake kwana. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Na fita hayyaci na sau da yawa don kiran ka na suma. Wasu na faɗin ma na zauce don kawai ina kyarma. Zuciya ashe dai kabari ce, na ciki yake fama. Wallahi kai nake so annabi, nafsi fidaka maulana. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Rabo zo ka kai ni gun manzan Allah in kusar da kokwanto. Kusanci ta yani dan girman Allah har na samu daidaito. Kira ka kira ni ba jinkirtawa, nan a take zanzarto. Ai za mu ce ta tadda mu je ni dai ko ina ma'aikina. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Wani ya wuce, wani na tafiya, wani na cikin tsayuwa. Wani ya gama, wani zai fara, duka ban ganin kowa. Kasuwa, gida da masallaci, kai nake yi wa kewa. Na jalil awatiki mai girma, san ka ne tunanina. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna. Zuciya kamar tafasan ƙirji ta fito ta neme ka. Sai na kasa zauna, na kasa tsaye in ina tunaninka. Na jike sharaf da ruwan kuka, sai na kama begenka. Dan kwa babu mai ban sassauci sai yaban masoyina.